Ai ta kirana, ki dage ki yo kishina, waɗansu za su yi miki ɓarna, kan mata ku bar damuna, ga wacce ke nunan ƙauna, da ke nan yau faharina, ki je ta nunan ƙauna.
Matattakala mun taka,
Matattakalar soyayya.
Mai kuɗi da kuɗin sai tako, matattakalar ƙauna. Ka saurara ka ji zance, ni na san ka kar da kamance, kuɗi da mata kyauta ce, ma'ana zan baka kwatance, ka tashi barci daga kwance.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku ƙyale. Saboda wannan tape ɗin zai iya taimakawa talakawan ƙasar nan, domin yana ɗauke da sirrin kutun gwilar murɗa zaɓe da aka yi.
Talakawan ƙasar nan sun san 'yancinsu. Ina ma talaka ke da wani 'yanci? Da a ce talakawa sun san 'yancin kansu, da ba a ma yi tunanin samun wani maguɗi zaɓe ba. Ballantana har mu zo muna kullu kuciya da kai.
Shikenan. Nawa za ku bani in ba ku wannan tape ɗin, sannan kuma ni in yi shiru da bakina?
Ai ba baka wani abu ne. Mun san ba za ka iya yin shiru da bakin ka.
To an dai haka ne, ni ma a tunanina ba ku da irin kuɗaɗen da nake buƙata, saboda jibe ku a cikin tsumma.
Wannan ma ya rena mana hankali. Kawai mu kashe shi.
A to tsaya, tsaya. Zan ba ku.
Me ke tafe da
Eto, da farko sunana Bashir, ni ɗan jarida ne.
Abin da yake tafe da ni shi ne zaɓen da aka yi nasu.
Na je na aiki a wurin, sannan akwai wasu na ɗauka a bisa yanayin maguɗin zaɓe da aka yi. Ina da proof, hujjoji masu ƙarfi akan haka. So daga baya sai na fuskanci ashe su mutanen da na yi report ɗin nan a kansu sun san ne. Dan a ma jiya wallahi da ƙyar na sha. So sai na fuskanci rayuwata tana cikin haɗari. Shine na yanke shawarar in zo in same ka in ma bayani abin da ke tafe da ni kenan.
Eh to, gaskiya ka yi kyan kai tunda har ka nemi hukuma. To amma hukuma ba ta aiki da abin da baka da hujja a kai. Idan kana da hujja shine hukuma ta sa ka. So idan ka tabbatar cewa kana da wannan hujjojin da za ka iya kare kanka da shi, za mu iya shiga cikin kes ɗinka. Amma sai ka tabbatar mana da cewa kana da wannan mun gani da ido, sannan sai mu san matakin da za mu ɗauka.
Insha Allah gobe zan yi ƙoƙari in kawo komai da komai.
Ko zuwa gobe ne. Sai a san matakin da za a
Allah bai, kamar yadda na ma bayani, wa'annan su ne proof ɗin, wa'annan su ne hotuna, sannan ga tape ɗin.
Komai na cikin.
Komai yana ciki. Duk wani proof da ake buƙata duk yana nan.
A duniya sai na ji ina bala'in sanki kuma so na aure. Saboda kallon matata dai miki ba kallon wasa ba. Saboda haka na ce to ya za a yi in yi sanadin da zaki dawo ofis ɗin nan, sai na riƙe wayar. To na san definitely zaki nemi wayar. Sai yasa na yi sanadin da gashi kin dawo kuma na amayar miki da abin da ke zuciya. Me kika ce?
Gaskiya, ka san lamarin soyayya dole ne.
Ai ya kamata a ce ki yi tunani a nan, idan eh eh, idan a'a a'a.
Ka dai bani lokaci.
To shikenan, Allah ya saki tunanin na alkhairi. Na gode. To, Hajiya. Ina fatan duk abin da ya kamata a ce kin yi tunani a kai, kin yi, kuma ina so in ji alheri in Allah ya yarda.
Harisu kenan, gaskiya na zauna na yi duk iya tunanina, ba wanda ya dace da ni illa kai, kuma na amshi soyayya.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Dan ban taɓa tunanin amsan da zai fito daga bakin ki ba ke. Amma tunda kin ce haka, Allah ya bar mu tare.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Tare kuke?
Na yini.
Ina gajiya.
Na gajiya. Ita ce wacce nake baki labari wacce zan aura. Sai na ce yau dai ta zo in kawo ta gida domin ku gaisa.
Masha Allah.
Wace saka aura? Yan nan, ina wuni? Sannu ko? Ga kunya. Ke, ga fuskar ki, ba fara na ce ke ko? Ya sunan ki? Ya.
Ta Zahiya.
Ai na fi son ta faɗa min da bakin ta ne. Ai na san sunan. Ka san ba fulata na ce sai yasa kake ganin tana kunya kunya. To Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. Abin da nake so da kai dama tintini kai kenan ba kai ba. Nayi na yi na yi wai kai auta auta auta. Haba. Ai ya kamata ni ma kuma ka tafi ka samu ni ma in kawo ka kawo wanda zan rinka goyawa ko? To Allah maka albarka. Kaka shiga cikin gida ka ɗauko kankara ka fasa ka haɗa da lemu ka sa mata cikin tambula.
Tashi mu shiga ciki.
Zahiya. Ce ba. Wannan dai ce dai ita ce da za ka aura Zahiya.
Ita ce mama.
Komai ya yi daidai. Ga yarinya mai tsatsiya ga ta da son addini ga komai da ka gani a jikinta an sani. Ba fulata na ce ko?
Eh, Fulatana ce.
To Allah Ubangiji ya ƙara zumunci. Allah kuma ya baku tare.
Amin.
Je ka fasa je ka.
Salamu alaikum. Su mama ma na tsakar gida.
Mama.
Abu alaikum salam. Amina.
Sannu mama.
Amir. Yanzu kuke tare?
Wallahi yanzun nan muka zo.
Kamar kun san ina neman ku.
Wallahi.
Dan wata bai je maka Amir da amarya ba?
Mama ba su zo gidanmu ba.
Amina ke fa?
Wallahi ba su taho mama. Ba na gaya miki ba na ganin sa ba ma yanzu sati guda kenan.
Shiriri ta.
Ban gan shi ba wallahi.
Kamfanin shiririta. Dan auta ya kawo wacce zai aura nan. Kana ji ko? Muka gama hira da ita muka shiga ɗaki. Muka ci abinci muka yi komai. Sai ya ce zai kawo ta gunka. Amma in zai kawo ta zai waya. Sai na ce to, ka tabbata za ka je kai ta gidan yayanka? Ya ce eh. Ya kuma yi waya ya ce gashi nan akan hanya zai kawo ta gunka. Ke dai Amina ko kishi ne hana ki?
Wallahi mama wani. Wallahi mama ban gan shi ba.
Mama bai zo ba.
Wani rana da ganin shi ai yanzu gudu na yake ni.
Amma
Dan auta.
A'a, ba na ganin sa.
mama bai kyauta mana ba gaskiya.
Nan fa ya kawo inda kike zaune. Haka nan ya kawo yarinyar. Ya kawo na ce masa to tunda kun gama muka je cikin muka ci abinci muka gama.
Na ce to yaya zancen ya kawo wurin Amir? Na ce ka bari ka musu waya. Ya ma yin waya ma cewa ka fa gashi nan zai kai ta.
Wallahi bai taho ba mama, cewa ake ko zan kore mai amarya, ni ina ruwa na Amir, ba na gaya maka ba dama.
To amma ba komai mama.
Ni kuma mamaki yake bani.
Kin san shi da shiririta. Ko kuma ina ganin aikinsu ne shine ya riƙe shi. Kin san aikin hukuma sai a hankali. Yanzu yana nan suna nan ne gobe suna can. Kin gani?
Mama ki shiru abinki fa, ba yadda zai ba duk maganar da zaki.
Kin ga har ma na manta.
Allah ya
Je ki cikin kicin. Ki daga wannan danganan katuwa za ki ga ƙunshi na leda ja. Kina buɗa za ki ta da kuka da fura daka irin na Gumel. Na ce ba zan amfani da shi ba da dawan Gumel da kuka. Maza ki ɗauka ki da shi.
Dama na yi kwana 2 mama ban ci tuwo ba.
Daman ke zan ba zan je ba.
Ke ma kin san ni da tuwo wallahi mama.
Maza maza jiki cikin kicin yana nan amma ai
To na.
Mama bari na shiga
hankali zaki dubi man shanu banda man shanu da Allah.
Mama ni ma zan shiga in sha ruwa.
To je ka da Allah banda man shanu.
Bashir, kwana biyu na rabu da ganin mutum ne, ko lafiya?
Eh, Sohail, kwana biyu ba za ka ganta ba. Saboda a halin da ake ciki akwai wani gaja da muka samu, ko ba haka ba, wani shugaba ne na jami'an tsaro. To shi ne ya nuna yana santa kuma ga yanda Allah ya hore mai dukiya. Dan ina ganin duk wani tunanin ka ba za ka iya tunanin abin da Allah ya hore mai ba. Shi ne na ga to ai wannan dama ce muka samu da za mu yi amfani don mu tatse shi. A ji halin da ake ciki.
Kana ganin haka ba zai iya haifar maka da matsala ba?
Matsala. Ai talauci ai shine matsala. Amma ni ina tunanin kuma na yi tunanin hanyar da zan iya samu kuɗi, me ye matsala a ciki? Ai ba abin da ya fi talauci matsala. Ai ba wani matsala.
Idan kai haka baka yi amfani da tunaninka ba.
Tunani? Akwai tunanin da ya wuce ka yi abin da za ka yi tunanin abin da za ka samu kuɗi? Ai tunani ya ƙare ai.
Idan kai haka ka cuci yarinyar nan. Za ka yi mata biyu babu. Can bata samu ba, nan kuma bata samu. Ka cuce ta. Sannan kuma kai kuma ina mai tabbatar maka da cewa ka kiyaye rayuwarka. Nan gaba baka san yadda za ka kasance ba.
Kai Sohail, saurare ni ka ji maganar da zan gaya ma. Ka je ka ci gaba da soyayyarka da Suhaila. Ni soyayya ta kuɗi. Idan kuma na same su zan iya canja da Meriya. Ka fahimce ni?
Hajiya Zahiya. Wato a rayuwata ban taɓa tunanin zan iya haɗuwa da wata yarinya da za ta iya sace zuciyana ta ɗaure ni gaba ɗaya ba kamar ki.
Salisu kenan, ni kan nakan ɗan yi kokwanto a kanka. Domin gani nake kamar yadda nake son ka kamar ba zan iya neman abu a tattare da kai ba in rasa. Ina ganin kamar zan iya samu kamar yadda kai ma za ka samu a waje.
Ƙwarai da gaske. Insha Allahu duk abin da zaki nema a rayuwa in dai ni ne zan iya yi. Me yake buƙata? Gaya min duk abin da kike buƙata yanzu ma zan iya aikatawa. Yanzu zan iya cika miki burinki insha Allahu. Me yake buƙata?
Salisu kenan, ba komai. Zan gaya maka a hankali.
To shikenan inda kin ce ba. Amma fa abin ya bani mamaki. Wato Zahiya, abin da yasa kike gana damu da zaman mu. Ya kamata a ce kafin mu yi aure mun fahimci juna tsakanina da ke. To saboda kin san zaman aure ba zama ba ne na wasa. Ya kamata a ce kafin ki shiga ɗakin aure na fahimce ki a rayuwa, kin fahimce ni tun kafin mu shiga ɗaki. Shi yasa nake so ki gaya min wasu matsalolin ki saboda in san yadda zan yi, saboda kada shaiɗan ya samu lapses tsakanina da ke. Shi yasa kika ji na damu da Allah ki gaya min ko ma menene kafin a shiga kafin saboda mu fahimci juna tsakanina da ke.
Babban buri irin haka kuma ka yi na'am, to ina ganin babu wata matsala saboda ka yi alƙawarin cewa duk abin da nake buƙata za ka iya cika min.
Shikenan. Amin.
To, Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yau ne ranar farin ciki na, ko kuma in ce farin cikin mu gaba ɗaya da ni da ke. Tun daga shi yau muna zaune da ni da ke a matsayin mata da miji. To, sai mu yi wa Allah godiya. Mu gode masa sosai da ya tabbatar mana da wannan.
Salisu kenan. Idan ba za ka manta ba, akwai wata rana da na ce ina son ka min wata alfarma guda ɗaya. To yau ga ranar ta zo.
To, ai dama tun a lokacin na gaya miki. Na ce duk alfarman da yake so ki gaya mu, a lokacin ma zan iya miki. Ballantana yanzu gashi na aure ki.
To, ina wani fata ba za ka gane yanzu ba, amma gaba ka kan iya ganewa.
To, ina jinki, menene?
Da Allah ina son ka ɗan nisance ni na tsawon wata 4.
Ban fahimci me ke nufi ba.
Haba Salisu, da Hausa fa nake magana. Ya dace a ce ka san abin da nake nufi.
Wata 4.
Suhaila, yau dai ga mutumin na kawo miki shi.
A gaskiya kullum dama baby sai yawan maganan ka. Ni har wani lokaci ma kishi sai in dinga tunanin kamar ya fi son ka a kaina.
Ina.
Ai ni ma ya daɗe yana ban labarin ki wallahi. Kullum muna tare ta ban labarin ki, wani lokacin ma muna magana in zai kira sunana, sunan ki yake kira.
Ya gama sace min zuciyata.
To gaba ɗaya.
Ni yanzu bana ganin wani ɗa namiji ma namiji sai shi.
Ikon Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan soyayyar ta.
Kuma ka gaya mishi ya riƙe alƙawari. Na yarda dai da shi, amma ka san yanayin rayuwa.
Haka ne. Amma yanzu wannan soyayyar ta burge ni. Amma abu ɗaya ne kawai ya rage.
Kamar me kuwa?
Kin san a rayuwar duniya ai ba abin da ya fi arziki, ko ba haka ba?
Arziki.
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ya to ina mai gidan naki?
Ya ajiye ni ci abinci.
To alhamdulillah, gwara da kika zo. Dama abin da nake so da ke, dama na ce ku zo ne don ku zo in ɗan muku faɗa akan al'amari na rayuwa. Kin san shi zaman aure sai an yi haƙuri. Yauwa, idan aka yi haƙuri to insha Allahu komai zai zama muku daidai. Kuma ku yi haƙuri ku zauna lafiya, ku yi haƙuri da junanku. Ki so mijinki, ki bi shi sau da ƙafa. Babu zancen wasu irin rigime-rigimen nan na matan zamani. In kika bi mijinki lafiya to aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar shi, don sai ya ɗaga sannan ki shiga.
Dan haka a yi ƙoƙari a dinga biyayya a bi miji, saboda kin san iyayenmu sun ce mu mazajen mu sai mu samu aljanna.
Ga ta nan wallahi wajen shekarar mu 6 da ita, ganta nan har yanzu. Ba wanda ya san me muke ciki.
Dan Allah ki gida a dinga tsafta dan Allah, kin san maza suna son ƙanshi.
Amma a yi haƙuri.
Ana wanka ana ɗan tsafta.
To shi ya sa yau kika sa mun ƙananan kaya ko?
To ai kai ma ka sani ai.
Eh?
Ka sani harkan ƙananan kaya ana yi kuma harkan manyan kaya. Ai gara a rinƙa yi kar ƴan matan nan na waje su rinƙa ƙwace mana mutane.
Alhamdulillah.
Hello?
Ah, hello, Zahira.
Baby na.
Ya aka yi kwana biyu na ji shiru ne?
Haba baby na, duka duka kwana nawa ne yanzu? Haba baby na.
Yau 3 weeks fa kenan. Kadda fa ki min halin 'yan duniya fa ki share ni. Haba, ina zaune kullum ₦20 ma tana nema tafi ƙarfi na, ke kina nan kin shiga cikin gida kina abin nan ɗinki shiru shiru.
Kai kai kai, haba baby na, zan yi in yi haka. To ka bari, ka gane, gobe zan zo in kawo maka ₦100,000.
100,000?
Eh.
A lallai ka amma kin kyauta wallahi. Ana san ba za ki disappointing ɗina ba.
To shi kenan baby na, sai an jima.
100,000. Harka ta kyau. Wato mutumi na ka ce kawai abubuwa kai kana nan ka zo ka ban mu a wajen mu kuma muna ta wahala. Ko?
Wai kai me kake nufi ne?
Ga harka ta gyara, ni ma a fito min da na kawai shine ka karɓa an karɓa.
Harkar me?
Kar ka mai ni ban san abin da kuke. Maganin me kuka yanzu a waya?
To kai in tambaye ka, kai ba masoyi ba ne?
Cikakke kuwa.
To ina ruwanka da kuɗi? Kai ba baby ma ake ce ma ba?
Yes.
Kai ba ruwanka da kuɗi harkan kai. Wai tun yaushe ma ka shigo nan ne?
Baka san ma na shigo ba kenan.
Make
Saboda kana magana kuɗi ba za ka san waye ya shigo ko to na daɗe duk abin da kuka ina jin.
Yan tsakanina da kai har za ka maƙe kana sauraron irin maganganun da nake faɗa. Wannan kuɗin da nake gani kuɗin papers ne da za a kai kamfani.
Kai, ni ba ƙaramin yaro ba ne. Na san abin da nake. Kawai malam, in harka ta gyari yaushe zan shigo. Shi ke magana ta. Ya.
Kar mu fara haka da kai. Ba farkon ba, ƙarshen. Ƙarshen ba za ta iya yin kyau ba.
Kai ne ba ta ma kyau, amma za ta yi kyau kuma tana kan yin
Yanzu daga ina kake ma
Magana fa inda nake ba ta taso ba. Kawai magana percentage shi ya kawo ni gurin. Ka karɓa ni ma in karɓa shi ne kawai. Ya yaushe zan shigo? Ƙarfe nawa zan dawo? Eh.
Percentage. Ah, percentage.
Dariya ƙwarai da gaske. Percentage. Dariya nake baka ma.
A'a, kuka ka ba. Ba wani abu. Yanzu mu je ne?
Mu je.
Hello? Idan kana so ka san inda matarka ta tafi, to ka nemi gidan tsohon saurayinta, Bashir, da suke aikin jarida. Mai ƙaunar ka ne. A wannan kuma ba damuwarka ba ne. Idan dai kana so ka san inda take ɓannatar da dukiyarka, sai ka je misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Za ka ga koma mene. Da an jima.
Gwalagwalan nan da kuma wasu kuɗi a ciki.
Sahiya, irin wannan maƙudan kuɗi haka, anya ba su yawa ba kuwa?
Ba so muke asirin mai rufa, ba so muke asirin mai tono, ba su yawa.
To shikenan, ni yanzu a tsorace nake. Saboda idan mijin ke san halin da ake ciki, ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba.
A'a, mijina bai sani ba domin mun yi da shi zai wata ƴar gajeriyar tafiya. Ya zan bari mijina ya sani? Shi yasa na ga ya kamata yanzu ne daidai lokacin da zan kawo maka, mun yi alƙawari da kai. Shi yasa na kawo maka.
To shikenan. Yanzu yaushe za mu sake haɗuwa saboda mu gama abin da muka fara?
Ka kira ni a waya. Ko ni zan kira ka.
Suhaila, a duk lokacin da na ganki, nakan ƙara gode wa Allah da ya haɗa ni da ki.
Kai ka san halin ku maza kan ka fasa min kai.
Ba haka ba ne. Ke dai abin da nake so da ke ki ƙara riƙe alƙawari saboda kin san ku mata ba tabbas ne. Saboda ina tsoro.
Suhail, ni kuma na maka alƙawari in Allah da ba zan baka kunya ba. Amma ni ma fa kaina a riƙe min alƙawarin na.
Kar ki ji komai.
Kuma da kake cewa wai kana baka kunya, kana raba alƙawari, ka san cewa bayan da za a yi in ban riƙe alƙawarin ka ba ka zo gidan nan ka tarar da ba wani ɗa namiji a wajena. Idan ban san darajan ka ba ko kuma ban riƙe alƙawarin ka ba, dole ne idan ka shigo gidan nan zaka tarar da ni da wani namiji. Ka taɓa gani?
Eh to, ai abin da yasa idan ban gaya miki haka ba, ba zan tunanin ko na kafa a cikin zuciyarki ba.
Ce ya kamata ka san cewa kai kake reni. Kuma ni a gaskiya na gode wa Allah saboda Allah ya ɗaura min son ka, kuma son ka bai bani dama na saurari wani ɗa namiji a waje.
Har ka ji na ce mai a gida zan fita, dama kana na ma suke da suna sai su hala da su hal. Allah nuna mana aure. Ni yanzu na miƙa komai hannun Ubangiji. Shi zai zame mana jagora, ni ma ka bani kunya.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Je mu je.
Za ka je?